Jam'iyoyi guda biyu nan ne su ne suka kawo mana wannan jam'iyyar PDP ta soma, jam'iyyar APC ta zo ta karasa. To dole ne mu kasance mun yi jam'iyya.
Mu ƙungiyarmu masu rajin gyaran dimokuraɗiyya a Najeriya ko a Arewa baya cikin tsarinmu na cewa za a rikide a zama sabuwar jam'iyya.
Da girma gwamnan jihar Kano, ɗabi'ar ka muka ɗauka, da ba mu ɗauki ɗabi'ar ka ba, da sai mu halayya irin ta Ganduje.
Kaɗan kenan cikin batutuwan siyasar da za mu kalla a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamarin juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai, shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin rayuwarsu na gashin kansu, kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da ya ganin ta shafe shi, muddin dai zai yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ta tsaya daga nan tauninka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwai cin gajiyar sashin nan na 22 da ya bamu dama a matsayin na dirka ta huɗu da ke tallafe da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya sai ta harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacinta, ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayin ka, kasa mu kammala nutsar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Zuwa wannan lokaci dai a iya cewa tuni gizagizan hadarin siyasar shekarar 2027 suka fara haɗowa, la'akari yadda manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan ke shan alwashin karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC a shekarar muna fata. Ba wannan ne dai karin farko ba da ake jin ɗuriyar jam'iyyar adawa ta PDP tana shan alwashin karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC ba, a kuma wani mataki na taka juji domin jiyo kukan gwazarma. Yanzu ma babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP da ke a gaba gaba wajen caccakar salon mulkin jam'iyyar APC ta ce za a samu ƙarin gwamnoni a zaɓen shekarar 2027, ƙari akan guda 12 da suke da su, sannan ta karɓi mulki daga hannun jam'iyyar APC. Jagorin jam'iyyar ne dai suka bayyana hakan a lokacin da suka kai wa gwamnan jihar Bayelsa, Sanata Douye Diri, ziyara. Ma'ajin jam'iyyar Alhaji Ahmad ya ce yanayin da ƙasar nan ke fama da taɓarɓarewar tattalin arziki ne ya sa PDP ya samu sauƙin samun nasara a shekarar 2027. Ya ƙara da cewar babu abin da zai hana PDP karɓar mulkin ƙasar nan. Yanzu haka da APC ba ta da wani abin da za ta yi gangamin yawon neman ƙuri'un al'umma da shi, saboda yunwa da talauci ya yi wa 'yan ƙasar katutu da jam'iyyar APC ce ta jefa al'umma ciki, kuma ta rasa hanyoyin da za ta bi wajen fito da su. Sai dai za a iya cewa ba iya jam'iyyar PDP ce yake shan alwashin karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC ba, hatta ƙungiyar nan ta League of Northern Democrat da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau suka samar sun yi barazanar rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa. A wani lamari na abin ɓoye ya fito fili, ƙungiyar League of Northern Democrat ɗin ta ce za ta yi hakan ne domin fuskantar zaɓen shekarar 2027. Ƙungiyar da ta zargi jam'iyya mai mulki ta APC da babbar jam'iyyar adawa ta PDP da gazawa wajen ciyar da ƙasar nan gaba, sannan ta buƙaci ƙungiyoyin kudancin ƙasar da su shigo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ceton ƙasar. Dr. Umar Ardo ya ce ƙungiyar ta LND na yunƙurin rikidewa zuwa jam'iyyar siyasa.
Muna shawara kan cewa in dai har ba za a iya a daidaita a ga yadda mun fitar da al'umman arewa a wannan kuncin da muke ciki na talauci, na rashin aiki, na ta'addanci da sauransu, to dole ne mu fitar da kanmu kwara-kwara, mu gaya wa kanmu gaskiya kan cewa jam'iyoyi guda biyu nan ne su ne suka kawo mana wannan jam'iyyar PDP ta soma, jam'iyyar APC ta zo ta karasa. To dole ne mu kasance mun yi jam'iyya.
Kalaman na Dr. Umar Ardo kuma a iya cewa sun sha bamban da wacce ke bulla ta bakin shugaban tafiyar Malam Ibrahim Shekarau da ya ce babu wannan maganar.
Gaskiyar magana, wannan ya saɓa wa ba ma ra'ayin abokan tafiya ba, ya saɓa wa tsarin doka na tsarin mulkin Najeriya da tsarin dokar hukumar zaɓe. Domin a tsarin mulkin Najeriya ba a yadda a yi wa wata ƙungiya rijista ta zama jam'iyya ba idan a sunanta akwai abin da ya shafi wata shiyya ta Najeriya ko abin da ya shafi wata kabila ko abin da ya shafi wani addini. To tunda a sunan ƙungiyarmu akwai maganar Arewa. Zancen ma wannan ƙungiya za ta zama jam'iyya bai taso ba ko kaɗan. A yanzu haka a rijistar mu a dandalin mu muna da membobi wajen 700, kuma kowa yana ta karkiyar kawo ra'ayinsa da tunanin yaya za a cimma abin da muka sa a gaba. Kowa yana da irin tunaninsa. Akwai masu ganin cewar lalle a dirfafi jam'iyyun nan namu da muke ciki daban-daban, a haska wa mutane da suke cikin jam'iyyar da waɗanda suke zaɓe cewa wajibi ne, wato abin da a turanci ake cewa pressure group, cewa jam'iyyun nan lalle lalle su a samar musu shugabanni na gari, a samar da tsarin fitar da 'yan takara kamar yadda yake a cikin kowace jam'iyya ta dimokuraɗiyya. Ba a hana 'ya'yan wata jam'iyya ko 'ya'yan wata ƙungiya su bayyana ra'ayinsu ba. Wannan shine dimokuraɗiyya ɗin, ka bar mutane su yi ra'ayinsu. Wanda yake ganin ba za a iya cimma abin da ake so a gyara ba sai an gyara zaman jam'iyyun da suke da rijista yanzu. Wanda yake ganin a'a, ba za a iya cimma gyaran nan ba sai an yi wani abu sabo. Duk wannan ra'ayoyuka suna nan, amma dai a dunƙule mu ƙungiyarmu masu rajin gyaran dimokuraɗiyya a Najeriya ko a Arewa baya cikin tsarinmu na cewa za a rikide a zama sabuwar jam'iyya.
Malam Ibrahim Shekarau kenan, shugaban ƙungiyar nan ta League of Northern Democrats. To dai jami'ar APC ta mayar da martani, inda daraktan yaɗa labaranta Alhaji Bala Ibrahim ya ce su dai ko gezau, domin a cewarsa rikidewar ƙungiyar zuwa jam'iyyar siyasa ba barazana ba ce ga jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 din. In kuwa muka dawo siyasar jihar Kano gadan-gadan, gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ne ya dukufa wajen bujiro da ayyukan da za su tallafa wa Kanawan Dabo ta hanyar ba su tallafi da ma ayyukan raya ƙasa da Kanawan ke cewa ko yanzu mulkin jam'iyyar NNPP ya fita gwamnatin da ta shuɗe. NNPP da jagoran cikinta suka gwangwaje 'ya'yanta da ke magana a kafafen yaɗa labarai da abin alkhairi domin ƙara musu ƙaimi wajen ci gaba da tallata ayyukan gwamnati da nusar da gwamnatin kan wasu ayyuka da ya kamata a ce ta yi wa Kanawan Dabo. Har ma a lokacin rabon tallafin muka je gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na faɗin gwamnatin na sane da irin gudunmuwar da 'yan midiyar suke bayarwa, kuma gwamnatin za a ci gaba da tafiya da su a koda yaushe.
An san gudunmawa da kuke bayarwa, an san wacce kuka bayar a baya, kuma ana nan ana shiri na yadda za a ci gaba da riƙe ku hannu biyu insha Allah. Gwamnati faɗi gare ta, amma babu gwamnati da za ta iya yin abin da ya kamata ko ta ci gaba ba tare da irin ku sun mara mata baya ba. Irin gudunmawoyi da kuke bayarwa ina gani a social media, muna jin programs ɗinku da yawa, kuma muna yaba, muna ƙara godiya gare ku. Kuma abin sha'awa, yana gaya mun ba ma 'yan wannan ƙungiyar ba ta Kwankwasiya, har ma akwai 'yan adawa waɗanda suka yadda ana yi wa al'ummar jihar Kano aiki, kuma suka yadda cewa kanan nan tamu ce gaba ɗaya da mu da su da sauran al'umma. Suna na a cikin wannan ɗaki. Wannan abin ya bani sha'awa. Wannan yake nuna matasa a jihar Kano, mazanku da matanku, an samu ci gaba na wayewa. Wannan yana nuna tafiyar siyasa ba da gaba ba. Wannan abu ne wanda nake son manyanku da ƙana manya dai a siyasance su kwafa. Idan kana da abin da za ka faɗa wanda gwamnati ta yi ba daidai ba, gwamnati ƙofofinmu a buɗe yake, ka faɗa saboda mu gyara. In ka faɗa muka ji, muka yi nazari, muka ga eh, mun ɗan kauce hanya, to in Allah da sai mun dawo hanya kamar yadda kuka ba mu shawara. Muna gode wa shugabanni da kuka yi organizing wannan, kuma gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa muku gwiwa. Kaso 80 a cikin ku matasa ne, kuma dai a cikin ku babu mamaki shugabannin nan gaba za su fito daga cikin ku, babu mamaki. Ku ci gaba da haɗa kanku, ku ci gaba da wasa da dariya in kun haɗu. Wannan magana siyasa ba da gaba ba, ku riƙe ta gam.
Excellency Abba Kabir Yusuf lokacin da yake yabawa da irin gudunmuwar da masu magana kafafen yada labarai suke bayarwa. Da alama kuma wannan tagomashin arzikin da aka yi wa 'yan rediyon ya sa 'yan Kwankwasiyya Media Forum ɗin da suke ruwa da tsaki wajen ganin an tallafa wa 'yan midiyar to suna faɗin ko yanzu gwamnan ya nuna yana tare da su, hakan ne ma ya sa suka ɗabbaka kyawawan ɗabi'un gwamnan, in ji matsakaicin dattijan Arewa kuma dattijo a cikin ƙungiyar, Honorable Alhaji na Goda.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, mutane da yawa sun taimaka wa wannan tsari namu na Kwankwasiya, musamman da girma gwamna, riƙon amana ka, kishin ka, san kawa so a gina jam'iyya, a gina al'umma, a gina 'yan jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, ɗabi'ar ka muka ɗauka, da ba mu ɗauki ɗabi'ar ka ba, da wannan kuɗaɗe da muka je muka karɓo a hannun masoyanka da masu mukamai da wanda ma ba su da mukamai, da sai mu halayya irin ta Ganduje. Amma cikin kudura Allah, cikin ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, saboda kishi ko a jihu ba shi da shi saboda tsoron Allah. Ni ma na gaji mai girma gwamna, na daina ɗinki da ajihu saboda karin tafi ina tafiya an ce matsakaicin dattijan Arewa ne, a zarge ni da halayyar Ganduje. Ajihunsa ya fi yadi 70 in ya rinka zuba dala tun magariba har asuba. Malam, Allah ya sauke. Sun ki su bar Kano ta zauna lafiya. Da ikon Allah, da yadda Allah, inda Allah ya kawo mana Alhaji Abba Kabiru Yusuf, muka yi murnar Supreme Court. Wannan murna ita ce ta biyu ta ganin mai girma gwamna a cikin 'ya'yansa, magoya bayansa, masu kishinsa, masu sansa, masu ƙaunarsa.
Honorable Alhaji na Goda, dattijo a cikin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum. Da wannan ɗin muleka yankin Santoriya kudancin Kano da sanatan wannan yanki, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ke ci gaba da bujuro da ayyukan raya ƙasa a wannan yanki, kama daga samar da hanyoyi da asibitoci da ma makarantu da ma rabon jari, duka dai domin tallafawa al'ummar wannan yanki. A wannan karan ma dai sai a ce ya kuma la'akari da yadda sanatan ya samar da wani asibiti a garin Rumo da ke yankin karamar hukumar Sumaila, har ma lokacin ziyarar gani da ido domin shaida yadda aikin ya kasance, muka ji Honorable sai Baban Tata Garko, hadimi na musamman ga Sanata Kawu Sumaila, na cewa wannan ma so mun taɓa ne a irin ayyukan da sanatan zai yi wa mazaɓar ta Rumo.
Muna yi wa Allah godiya ga ma a wannan gari mai albarka, mazaɓar Rimo, ƙaramar hukumar Sumaila. Ko mun zo wannan mazaɓa ta Rimo, mun shaida katafaren aikin babban asibiti wanda mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gina mu. Kuma na tabbata daga yadda mutanen da suka tare mu, daga abin da muka ji daga bakin ku, ta nuna mana cewa lallai mutanen mazaɓar Rimo sun yi farin ciki da aikin wannan asibiti. An samar da asibiti, an samar da ruwa, kuma in Allah ya soya da nan ba da daɗewa ba, mai girma sanata zai tabbatar an buɗe wannan asibiti domin ci gaba da duba lafiyar mutanen mazaɓar Rimo. Mutanen mazaɓar Rimo, alama ta nuna cewa ƙuri'ar ku da kuka zaɓi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ba ku yi asarar ta. Ta nuna cewar kun ci ribar ƙuri'ar. To muna addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya kaddara yanda Sanata Kawu Sumaila ya samar da wannan babban asibiti, Allah ya hukunta Kawu Sumaila ne zai samar da hanya daga bakin titi zuwa cikin gari. Muna addu'a mai girma sanata, Allah ya ƙara dafa masa, Allah ya shiga cikin lamuransa, abin duk da ba zai iya ba, Allah ya iya masa. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma Allah ya ci gaba da bamu nasara da mai gidanmu Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kammala jawabin isa sai Baban Tata Garko yanke da wuya, sai muka ji ɗaya daga cikin mazauna wannan gari na Rumo, Malam Salihu Musa, na cewa haƙiƙa sanatan Kano ta Kuɗin ya cika gwarzo kuma ya zama mai cika alkawari duba da wannan aikin asibiti da ya yi musu.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da kuma isar da salati ga Annabin Rahama alaihi salatu wassalam. A godiyar da muke na cika mana alkawari da Abdurrahman Kawu Sumaila yayi, wato sanatan Kano ta Kudu kuma jagoran dukkan wani ɗan siyasa a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗayan Allah yarda. Ya yi mana alƙawura guda biyu cewa idan muka zaɓe shi zai gyara mana wannan asibiti mai girma, kuma zai mana hanya, kuma da yardar Allah mun fara ganin alama ga an gyara mana wannan asibiti, komai ya yi daidai. Fatanmu Allah Ubangiji ya ba shi iko ya cika alkawarin da ya mana, da kuma duba da 'yan siyasa, wato masu kuri'a waɗanda suka ba shi goyon baya, a ganin an musu abin da ya kamata, duba da mu ba za mu kauce daga bayansa ba iya gwargwadon rayuwarmu, insha Allah za mu ba shi haɗin kai.
Malam Salihu Musa daga yankin ƙaramar hukumar Sumaila. Kamar yadda kuma aka sani dai, tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabon kwamishoni da tuni suka fara aiki gadan-gadan. Cikin sabon kwamishonin da aka rantsar da akwai Dr. Ismail Dan Maraya da aka tura ma'aikatar kuɗi. Hakan ce ta bazamo da matashi Aminu daga yankin ƙaramar hukumar Wudil yanzu yana faɗin waldan Abba bisa ɗaura ƙwarya a gurbinta.
Muna ƙara miƙa godiya da jinjina ga Excellency Ramadanin Gwamna Abba Gida Gida. Ina kake aiki, ina za ka je aiki, me kake aiki, His Excellency Ramadanin Gwamna, muna ƙara jinjina bisa nazari da kai wajen ɗauko masanin tattalin arziki Dr. Ismail Ɗan Maraya, wanda zai miƙar da tattalin arzikin jihar Kano ɗoɗar ma ɗoɗar a matsayin Kano uwa maba da mama, cibiyar kasuwanci ta Najeriya, cibiyar kasuwanci ta yammacin Afirka. Kasuwa a kai miki dole, ko an ƙi ko an so, jihar Kano ita ce cibiyar kasuwanci. Hakika mai girma gwamna, ka ajiye ƙwarya a gurbin da ta dace, domin Dr. Ismail Dan Maraya mutum ne na mutane. Kowa ya san dakta. In dai magana ake ta tattalin arziki, ake so a tattalin arziki, ana zuwa wajen dakta, an gama wannan magana, domin an je wajen shi kansa tattalin arzikin. Dr. Ismail Dan Maraya gwarzo ne, dajirtacce ne, kuma insha Allahu rabbi yanzu tattalin arzikin jihar Kano zai miƙe ɗoɗar ma ɗoɗar ma. Dalla san barka, jinjina Excellency Ramadanan Gwamna Abba na kowa, abban Kanawa, abban aiki. Mun gode bisa wannan namijin ƙoƙari da kai ka ɗauko masanin tattalin arziki ka tafila sarkin aiki Dr. Ismail Dan Maraya.
Matashi Aminu daga yankin ƙaramar hukumar Wudil. Tuni shi ma kwamishinan sufuri Honorable Alnamari Dala ya fara wani rangadi domin samar da yanayin rage cunkoson ababen hawa a jihar nan. Har ma lokacin da ya kawo ziyara nan gidan rediyon jihar Kano muka jiyo shi yana cewa:
Abubuwa da yawa mun tattauna su, kuma mun taho domin mu duba da idonmu mu ga tituna irin cunkoson da ake samu da kuma yadda wasu suka occupying tituna gaba ɗaya, zamto a kai suke kasuwancinsu, a kafa ma go-slow ake yi, balantana a ce mota. Kuma wanda kowa ya sani wannan ba daidai ba ne, titi na gwamnati. Amma a ƙoƙarin da wannan gwamnati take yi na ganin ta daɗaɗa wa al'ummarta sun samu wurin wucewa, sai sa muka zo don mu gani da ido, mu zagaye duka wa'annan tituna da suke faɗin ƙwaryar birnin jihar Kano waɗanda suke masu mahimmanci, domin mu zo da tsari wanda za mu tsaftace wannan titunan, ya zamto motoci suna wucewa, al'umma suna wucewa cikin daɗin rai. Wadda a ƙoƙarin da wannan gwamnati take na ganin cewa hakan ya tabbata, sai sa muka fito domin mu gani da idonmu. Sannan a nemi gurare waɗanda motoci za a dinka ajiye su na su mutanen da suka zo kasuwanci. Duk mutumin da zai shiga shagonsa ya san yana da wani guri wanda zai ajiye motarsa, ba shi da tararradin komai, ba shi da tunanin wani abu, zai ajiye ta cikin kulawa, sannan ya dawo ya ɗauke ta cikin kulawa. Wannan shine dalilin fitowar mu, domin mu rangadi mu ga irin wa'annan wurare, mu identifying, sannan mu rubuta rahoto mu tura wurin mai girma gwamna in Allah ya domin ya sahale.
Ko an fara ganin fa'ida, an hango guraren?
An hango wurare da yawa. Kamar yanzu a nan gidan rediyo Kano mun gano guraren da yake a haka ba wani amfani da ake da shi, wanda gwamnati za ta iya amfana al'umma da shi wannan wuri, domin su samu gurin da za su dinka fakin motocinsu, sannan kuma da lodin kayansu a cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, wadda muna ganin nan gurin ya dace. Kuma in Allah yarda hakan mun sha Allah mun san za ta faru a ƙoƙarin gwamnatin Kano na tsaftace ita jihar Kano gaba ɗaya.
Kwamishinan ma'aikatar sufuri ta jihar Kano Honorable Ali Namadi Dala. Ita kuwa shugabar matan jam'iyyar NPP ta mazaɓar Ɗan Dago a yankin ƙaramar hukumar Gwale, Hajiya Sadiya Amaka, bullowa ta tana godiya ga ɗan majalisar yankin su bisa gwangwaje al'ummar wannan yanki da yi da tallafi, bata kuma gushe ba sai da ta yaba wa jagorin yankin nasu.
A madadin mata na ƙaramar hukumar Gwale na Alhaji Garba Ibrahim Disu, ɗan majalisar mu na tarayya, wanda ya mana gagarumin empowerment, ya mana tagomashi na alheri na ƙaramar hukumar Gwale.
Aka ce fa wannan ne karan farko da ga ɗan majalisar naku ya dawo tun bayan da ya tafi wancan zaure, ba a jiyo ɗuriyarsa ba, ya zo ya yi wa al'umma abin da ya kamata, sai wannan motsi guda ɗaya.
Ka je ka ga Gwale inda aka gina makarantu, ga makarantu nan da ya gina a ƙaramar hukumar Gwale, ya gina makarantu, kuma sannan ga haske, duk inda ka shiga layi layi zaka tarar da hasken sola. Kowace mazaɓa da ka sani in ka shiga layi zaka tarar da haske sosai, inda ka san cewar kana Abuja haka Gwale Local Government what what haka ya koma.
Za a iya cewa fa akwai yankunan da har zuwa wannan lokaci ayyukan nashi ba su kai ga wannan yankuna ba, kuma suna ta kokawa.
To ai mu ƙaramar hukumar Mun ce Alhaji Garba Ibrahim Disu 4 plus 4 da yadda Allah, ga kuma Honorable Abubakar Ma'azu Mojo ya mana ta goma shi ma na alhairi. Duk wani ɗan ƙaramar hukumar Gwale, kai ko ba dan jam'iyya bane, zaka zo ka sha romo a cikin local government ɗin ƙaramar hukumar.
Karfa a ce da ruwan ya da keke ne shi sa kika zo kina wannan yabo da san barka haka.
Ai ba ni kaɗai ruwa ya daka ba, ƙaramar hukumar Gwale mu dai ba abin da zamu ce da Honorable Abubakar Ma'azu Mojo sai dai mu ce sai alhairi in Allah da 4 plus 4 waraka ta sauka a ƙaramar hukumar Gwale.
Dole rabon tallafi da ya fi cewa aka sai masu wa gindin murhu ne kaɗai suka amfana.
A mu gaskiya ƙaramar hukumar Gwale ba sai mai ruwa da tsaki ba, ko baka da tsakin ka zo a yi ruwa da tsaki a da kai a cikin ƙaramar hukumar Gwale. Muna godiya da jagoranmu ƙaramar hukumar Gwale Honorable Abdullahi Abiya da kyautatawa da yake yi yan ƙaramar hukumar Gwale. Duk wani ɗan ƙasa yana ƙoƙarin cewa ya ga ya mai da shi sama. Muna godiya da Honorable Abdullahi Zubairu Abiya jagora. Muna godiya da injiniya da Tarabiu Musa Kwankwaso. Muna godiya da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kare shi daga sharrin mikiya, Allah ya raba shi da hajiya lafiya, Allah ya ji kan mahaifinsa. Mu dai ba abin da zamu ce a jihar Kano sai dai mu ce alhamdulillah.
Hajiya Sadiya Amaka, shugabar matan jam'iyyar NPP ta mazaɓar ɗan Dago daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Haka dai layin ke ci gaba da ja na masu yabo da Hassan barka ga yadda gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf ke garawa, musamman wajen yi wa Kanawa aiki. Hakan ma ta bullo da Hajiya Raihanatu Ilyas Kumbotso, mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso shawara akan al'amuran mata, ta tana cewa shekaru 62 gwamnan sun zama abin alfaharin Kanawa.
Godewa Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna yanda cika wannan shekaru 62 a duniya. Hakika gwamna ka cika gwarzo, yanda ka ɗauko musamman wannan asibiti na Hasiya Bayero da harkar ruwa da harkar titi, harkar kasuwanci. Hakika yanda kake yi a wannan jiha, Allah ya ƙara dafa maka. Duk wanda zai kawo maka naƙasu a duk inda ike, Allah karka bashi iko. Yanda kake so kaga kowace local government ka kawo ci gaba a jihar Kano, Allah ya dafa maka, Allah ya shiga lamarinka. 'Yan jihar Kano, ku yi haƙuri, Abba Kabir Yusuf yana sane da kowa. An ce in dambu ya yawa baya jin mai.
Ku sawa dambun mai da yawa mana ku gani zai ji ko ba zai ji ba.
To ai alhamdulillahi, yanzu an sa mai kuma an ɗauko yara wannan naɗe-naɗe da yayi. Hakika ka san Abba Kabir Yusuf ya ɗauko seti a jihar Kano, shi yasa muke roƙon Allah wannan bawan Allah, Allah ya dafa masa, Allah ya shiga lamarinsa, musamman ciyaman ɗina na ƙaramar hukumar Kumbotso. 'Yan ƙaramar hukumar Kumbotso, ku ci gaba da addu'a. Allah ya ba ku mai kishi, kuma Allah ya ba ku wanda yake so ya ga ƙaramar hukumar Kumbotso ta fito daga ƙangin da aka saka ta.
Hajiya Rihana Ilyas Kumbotso. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku ta cikin wannan shiri na iya ruwa da kai a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwanu Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Wala, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara hasuka.
Ta sama da ƙasa za a yi su babu raina.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa da gyaran ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna da gyaran motoci da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin shekaru da na Ganduje da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baki. Gwamnati na kashe makudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran in jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
Ga tituna wanda Abba ya yi gyarawa, an yi ƙoƙari ba kashe kuɗi.